العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mana barka da haɗuwa a wannan lokaci don ci gaba da karatunmu na Ar-Risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. A darasi da ya gabata, malam ya buɗe mana babin imama, mun karanta shi daga farko har ƙarshe. A yau kuma insha Allah za mu fara daga farkon babi. Wannan yana daga cikin babi masu tsawo a wannan littafi, sannan babi da ya tara matsaloli da yawa. Malam ya ce: babun jami'un fi sala, babi da ke tara matsaloli da suka shafi sallah gaba ɗaya. Zai haɗa mana akan abin da ya shafi tsarki, taimama, sallah, matsaloli daban-daban zai kawo su a cikin wannan babi, musamman akan abin da ya shafi rafkannuwa, ya ɗan tsawaita bayani a kan shi. Malam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah yake cewa: wa aqallu ma yujzi'u al-mar'atu min al-libas fi as-salah ad-dir'u al-hasif as-sabigh alladhi yasturu zuhura qadamaiha. Malam ya ce mafi ƙarancin abin da zai ishi mace na tufa, aqallu ma yujzi'u al-mar'ata min al-libas, mafi ƙarancin abin da zai ishi mace na tufa fi salati, a cikin sallah. Malam ya ce mafi karanci, ma'ana kada mace ta yadda ta yi sallah a tufan da bai kai wanda za mu siffanta ɗin nan ba. Abu na farko malam ya ce addir'ul hasif, a sami riga alhasif mai kauri, mai cikakkiyar saƙa, mai sitirce jiki, ba a ganin fatan jikin mutum. Asabiru mai yalwa, ba wanda idan mace ta sa zai matse jikinta ana ganin dukkan suran jikinta ba. Wannan bai halatta mace ta sa wannan tufa ta yi sallah ba. Sannan sai ya zamanto yana da tsayi, allazi yasturu zuhura qadamaiha, wanda yalwan shi zai kai ga har ya rufe wato zuhura qadamaiha, bayan digadiganta, bayan kafafunta, ma'ana abin da yake bayyana na cikin kafafunta banda cikin. To kun ga wannan malamai sun yi bayani kan cewa duk wanda ya yi sallah a tufan da yake shara-shara ana ganin jikin shi, wannan ba shi da sallah. Amma idan mutum ya yi sallah, wato mace ta yi sallah a tufan da ya matse jikinta, wannan ta aikata haramun, ta aikata laifi, zunubi gurin Allah. Amma malamai suka ce wannan baya bata sallah, amma abin da ta aikata haramun ne, laifi ne. Don haka a guji aikata wannan abu. Me dalili akan cewa wannan abubuwan, wato abin da ya shafi tufa, haka ake so ya zama, aƙallu shi a samu addir'ul hasif? Malai ce wa huwa al-qamisu wal khimarul hasif, shine a samu qamis, wato riga, wal khimar da himar, wato malullubin kai, alhasif shi ma mai kauri. Dole mace ta rufe jikinta, abu na farko, har ya rufe digadigen kafanta. Sannan a samu abu da za ta rufa a kanta da zai rufe kanta da gashinta da wuyanta. Waɗannan gurare dole mace in za ta yi sallah ta rufe.
Barin shi ya bayyana yakan kai ga sallanta ya ɓaci. Wannan kuma abin da ya nuna wannan shine hadisin da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimar. Allah baya karɓan sallan mace da ta balaga ta kai yin haila ba tare da himar ba. Allah baya karɓan wannan sallah. Kun ga dole mace za ta yi sallah ta rufe gashin kanta. Malam ya ci gaba da mana bayani yake cewa wa yujzi'u ar-rajulu fi salati thawbun wahid. Amma namiji tufa ƙwaya ɗaya ya ishe shi yayi sallah ba tare da karhanci ba, ya isar mishi, ba wai mafi karanci ba. Wannan kuma dalili ne daga Jabir ibn Abdullah. Wata rana ya yi sallah ba tare da ya yi da riga ba, ma'ana ya yafa mayafinsa kadai ya yi sallah. Sai aka tambaye shi ya kai sallah haka, ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a cikin tufa ɗaya kamar yadda kowa ga na yi ɗin nan. Wato wannan sai nuna cewa ya halatta namiji ya yi sallah cikin tufa ƙwaya ɗaya ba laifi. Amma ana so idan zai yi sallah ya zama to ya rufe kafaɗun shi mafi ƙaranci. Wala yughatti anfahu. Malam ya ce mutum ba zai rufe hancin shi ba idan ya zo yin sallah. Ba a so mutum ya rufe hanci. An rawaito a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha anis sadl wa an yughatti ar-rajulu anfahu. Manzo Allah yayi hani mutum ya rufe wato bakin shi a cikin sallah, kamar a ce ya sa wani rawani sai ya rufe har bakin shi, wannan ba a so. Sai dai malamai sun faɗaɗa bayani suka yi cewa idan hakan ya zama al'adan mutane ne babu laifi, saboda an hana ne saboda hakan yana jawo girman kai. Wallahu a'lam. Malam ya ci gaba da bayani ke cewa aw wajhahu, mutum ba zai rufe fuskar shi ba fi sala a cikin sallah, mace ce ko namiji. Ba dan komai ba malamai suke cewa rufe fuska a sallah idan aka ce mace ta yi ya zama kamar ta zurfafa cikin addini. An hana mu kuma zurfafa cikin addini, don ba a rawaito cewa in mace za ta yi sallah ta rufe wato fuskanta ba, don haka ba za ta rufe ba. Au ya bummu thiyabahu, hakanan ba a so mutum ya dinga tattare tufan shi a gurin yin sallah. Malamai suka ce kawai idan ka zo sujjada kawai kai sujjada da tufan naka gaba ɗaya ba tare da ka tattare su ba, domin tsayawa tattare su yana nuna akwai ƙarancin takawa, akwai ƙarancin khushu'i, wato tsoron Allah ko kuma nutsuwa a cikin sallah. Yana hana tsoron Allah hakan a cikin sallah. Don haka kawai idan mutum zai sujjada kawai ya saki jikin shi yayi ba tare da yana tunanin ƙura ko wani ƙasa zai ɓata mishi kayan shi ba. Au yakfitu sha'rahu, ko kuma mutum ya kame gashin shi ya hana shi zuba, shi ma wannan an yi hani ga haka. Ba a so mutum in zai sujjada yana da gashi da yawa kamar namiji mai gashi, kamar irin ƙasashen Larabawa da zamu ga suna da gashi, to ba a so mutum in zai sujjada ya tsaya yana tattare gashin nashi, wannan ba a son haka. Hakan kuma ya zo a hadisin da Abu Rafi' ya rawaito, aka rawaito daga Abu Rafi' ya ga Alhassan ibn Ali radiyallahu anhu. Alhassan ibn Ali ya naɗe gashin kanshi ya sa shi a ƙeya haka. Da Abu Rafi ya gani sai ya kama ya warware, yake cewa manzo sallama ya ce nan mazaunin shedan ne, mutum ya naɗe gashin shi ya sa shi ta baya, baya so ya zube a gurin sallah. Abin da ake so ka kaskantar da kanka ga Allah, ka nuna kai ba komai ba ne, don haka sai ka bar gashin naka ma ya zuba ya yi sujjada ga Allah. Wannan a taƙaice abin da ya shafi tufa kenan. Yanzu malam zai fara mana magana akan abin da ya shafi rafkannuwa. Rafkannuwa a cikin sallah, mutum ya manta wani sunna a cikin sallah, ko ya manta farilla, ko ya manta wata raka'a Me hukuncinsa? Ko kuma ya yi ƙari, ya yi ƙarin wata raka'a ko sujjada, ko ya yi magana a sallah, menene hukuncinsa, ya sallar shi take? Shine abin da malam zai fara mana bayani. Sujjadar rafkannuwa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin Rahman Allah ga wannan al'umma ya shara'anta musu yin sujjadar rafkannuwa, ba don komai ba saboda Allah ya yi mu 'yan adam masu mantuwa, masu wato rafkannuwa a wasu lokuta. Don haka aka shar'anta mana yinsa. Sujjada kabali a gurin Malikiya ana yi ne, akwai sujjada kabali, akwai sujjada ba'adi, ma'ana ya rabu gida biyu. Akwai abubuwan da suke jawowa a yi sujjada kabali, akwai abubuwan da suke jawowa a yi sujjada ba'adi. Waɗanne abubuwa ne suke sawa a yi sujjada kabali ko ba'adi? Shine malam yanzu zai fara mana bayani. Idan muka karanta abin da malam ya faɗa, sai kuma a karanto hadisai da suke nuna waɗannan hukunci. Malam ya ce rahimahullah, wa kullu sahwin fi salati, dukkan rafkannuwa a cikin sallah, bi ziyadatin, ta hanyar ƙari, mutum ya ƙara wani abu a cikin sallah, kamar misali ya yi magana, kun ga magana ɗin nan ba ta gurin, ko kuma mutum ya yi sallah raka'a ɗaya sai ya zauna, kun ga ba a zama in an yi raka'a ɗaya, kun ga ya yi ƙari a cikin sallah kenan. Malam yake falyasjudu lahu sajdatayn, to yayi sujjada biyu dan rafkannuwan nan da yayi. Ba'da salami, idan ƙari yayi, malam ya ce bayan sallama zai yi sujjada biyu. Idan ya gama sallan shi yayi sallama, sai ya kawo raka'a biyu a baya. Ya tashahhadu lahuma, zai musu tahiya waɗannan raka'a biyu. Wa yusallimu minhuma, sai yayi sallama daga wannan raka'a biyun da yayi. Wannan abin da ya shafi sujjada ba'adi kenan. Wa kullu sahwin bi naqsin, malam yake duk rafkannuwa da mutum yayi gurin tauye wani abu a sallah, kamar a ce ya manta bai yi sami Allahu liman hamida ba, ko kuma ya manta bai yi zaman tahiya ba. Idan mutum ya yi raka'a biyu a sallah mai raka'a uku ko huɗu, ai zai zauna yayi tahiya. To sai ya manta ya miƙe, da ya yi raka'a biyu sai ya manta ya miƙe, ya kai raka'a ta uku, bai tuna ba sai da ya riga ya tsaya. To wannan sujjada kabali ta kama shi kenan. Shine ma da yake falyasjud lahu qabla salam, dan haka sai yayi sujjada kafin sallama. Shi yasa ake kiranta sujudul qabali, kafin sallama ake yin ta. Zai yi hakan ne, in ji malam, idza tamma tashahhuduhu, idan ya gama tahiyarsa ta sallah, thumma yatashahhadu, sai ya ƙara yin wata tahiyar daban, wa yusallimu, sannan ya yi sallama. Wakila, wasu malaman suka ce la yu'idu tashahhuda, ba zai maimaita wannan tahiya ba. Wa man naqasa wa zada, malam ya ce wanda yayi, wa man naqasa, malam ya ce wanda ya tauye wani abu a cikin sallah, wa zada, ya ƙara wani abu kuma a cikin sallah duka, sujjada qabla salam, to zai yi sujjada ne qabli. Kun ga abin ƙwaya uku ne. Idan mutum tauye abu yayi a sallah, kai tsaye qabli zai yi sallah, wato sujudul qabli. Idan kuma ƙari yayi, to sujudul ba'adi zai yi. Idan kuma a sallah ɗaya yayi daɗi yayi ƙari, alal misali mutum ne yayi sallah raka'a ɗaya sai ya zauna gurin da ba a zama, sai ya tuna sai ya miƙe, kun ga ya yi ƙari a sallah. Da ya miƙe yana karanta Fatiha kawai sai ya yi ruku'u, kun ga bai yi sura da tsayuwa domin ta ba. Don haka a nan sai a ce wato ya yi daɗi a sallansa kuma ya yi ƙari. Sai haka sai ya yi sujada ƙabali a gurin malamai namu na mazhabar Malikiyya. To menene dalili akan abin da malamanmu suka tafi a kai na sujudul kabali da ba'adi, da kuma idan tauyuwa da karuwa ya haɗu a yi? Abu na farko, sujudul ba'adi, yadda malam ya fara kawowa. A sujudul ba'adi Ya zo a hadithin Ibn Buhaina radiyallahu anhu, yake cewa, shi wannan sahabi yake cewa: sallalana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da mutum Allah tabbata a gare shi ya mana sallah wata rana raka'atain, sai yayi sallah raka'a biyu, min ba'd salawat, na wani sashi na salloli, ma'ana bai yi sallolin gaba ɗaya ba, kamar sallan azhar sai yayi raka'a biyu, bai ƙara she biyun ba kuma yayi sallama. Min ba'd salawat thumma qama falam yajlis, wato manzo sallama da ya sallah raka'a biyun, maimakon ya zauna zaman tahiya sai ya miƙe, bai zauna ba. Kun ga an samu rafkannuwa kenan. Faqama nasu ma'ahu, mutane ma gaba ɗaya sai suka tashi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Buhaina radiyallahu anhu yake ce mana: falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gama, ya idar da sallan shi, ya gama wannan sallan, wa nazarna taslimahu, muka saurari zai yi sallama, kabbara, sai muka ga ya ƙara yin kabbara kafin ya yi sallama, qabla taslim, kafin ya yi sallama. Fasajada sajdatayn, sai ya yi sujjada ƙwaya biyu, wa huwa jalis, yana zaune, thumma sallam, sannan ya yi sallama. Wannan sai yake nuna mana cewa idan mutum ya tauye wani abu a sallah, kabali zai yi, saboda manzo sallama da ya sallah raka'a biyu bai zauna ba ya miƙe, sai aka ga yayi sujjada wato kabali. Sannan ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man zada fi salatihi aw naqasa falyasjud sajdatain. Dukkan wanda yayi ƙari ko ya rage a sallah, to yayi sujjada ƙwaya biyu. Sujjada ƙwaya biyu ɗin nan, wannan hadisi sai nuna mana idan ragi ne kafin sallama ake yi. Hadisin kuma da yake nuna mana ana yin sujjada idan aka yi ƙari bayan sallama shine hadisin, wato hadisin Zulyadain wanda Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisin Zulyadaini, yadda a kissar ta faru shine wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah raka'a biyu. Da ya sallah raka'a biyu sai ya zauna. A wata riwayar kuma manzo sama ya yi sallah raka'a uku ne, a sallah mai raka'a huɗu kenan kafin sallah ta cika. Dukkan waɗanda suke gurin sai suka yi shakkun siyo manzon Allah magana. Kowa ya zauna, sai wani da ake kira Zulyadain sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: a qusiratis salatu am nasit? Manzon Allah, rage sallar aka yi ne ko kuma kayi mantuwa ne? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba a rage sallah ba kuma ban manta ba. Kun ga wannan yana nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi ne yayi wannan abin dan ya zamanto shari'a gare mu. Ya ce ban rage ba, ba a rage sallah ba, kuma ni ma ban manta ba. Sai Zulyadain ya ce ai lalle ku ɗaya daga cikin abun nan ya faru, ko ya zamanto an rage ko kuma kamanta. Manzo sallama da ya ga yana magana bisa ga yaƙini sai ya tambaye sahabbai. Daga cikin waɗannan sahabbai kuma akwai Abubakar da Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara musu yarda. Ya tambaye su kan cewa maganan da Zulyadain yake faɗa ɗin nan haka yake? Sai suka ce ƙwarai, manzon Allah sallallahu alaihi haka yake abin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya cike wannan sallar. Da ya cike sallar sai yayi wato da ya cike sallar wannan da ake ciki sai ya yi sallama. Da ya yi sallama sai ya ƙara yin sujjada ƙwaya biyu, sai ya ƙara yin sallama. Sai wannan ya nuna mana cewa ashe idan mutum ya yi ƙari a sallah, saboda zaman nan da manzo sallama ya yi a wannan gurin ba gurin ba a cikin sallah ba ne, ya yi ƙari ne. Hakanan maganganun da aka yi baya cikin sallah, ƙari ne. Sai malamai suka fahimci cewa to idan mutum ya yi ƙari a sallah, ba'da salami zai yi, saboda wancan hadisin ya nuna mana idan mutum ya yi ragi, kamar da manzo sallama ya rage wato Zaman tahiya bai yi ba, da ya yi sai da ya cike sallan sai ya sujjada kafin ya yi sallama. To idan mutum kuma daɗi ya yi fa, ya yi daɗi ya yi ƙari, duka biyu ya haɗu. Sai malamai na mazhabar Malikiya suka ce sujjadan da ake yi bayan sallama ya tabbata manzo sallama ya ce ita ana yin ta ne don turmuza hancin shedan, don ya kaskanta, don a bashi haushi. Suka ce sujjada kabali kuma ana yi ne don a gyara sallah. Gyara sallah shi yasa ya zamanto a cikinta kafin a yi sallama, saboda yana daga cikin ayyukan wannan sallah. Amma sujjada ba'adi ana yin ta ne saboda turmuza hancin shedan. Shi kuma abin da mutum zai yi saboda gyaran sallah ya fi ƙarfi. Don haka idan mutum ya tauye kuma ya yi ƙari, sai suka rinjayar da ɓangaren ragi ɗin, saboda shi ya fi ƙarfi, shi ne wanda ake yin sa a cikin sallah kafin a fita. Don haka suka ce to aula abin da ya fi shine a yi idan mutum ya ƙare to a yi sujjadan nan kafin sallama. Wannan a taƙaice kenan abin da malamai suka yi bayani akan dalili na sujjada bayan sallama. Malam zai ci gaba da mana bayani, amma ina ganin saboda hutun rabin lokaci yayi za mu dakata a nan. Insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina fatan 'yan uwa a kasance tare da mu zuwa wannan lokaci.